Kwana Kano dan
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum dai, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Ni nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Yau ga shi mun shigo garin Katsina, inda za mu tattauna da wani babban bako da muka yi kacibis da shi a nan jihar Katsina. Wannan babban bako ko za mu ce a harkar dambe ya ga jiya ya ga yau. To kafin mu nitsa cikin wannan fira, za mu so mu ji wato cikakken sunan wannan babban bako namu.
To, jama'a, assalamu alaikum. Na muku kowa fata alheri da wannan da muka haɗu da shi. Sunana Alhaji Manir Gambo Muhammad Malumfashi.
Haka ne. To Alhaji Gambo, za mu tattauna harkar dambe da kuma wasu batutuwa akan cikin wannan harkar dambe. Na san a harkar dambe kun ga jiya kun ga yau harkar dambe. Bara mu ɗauko mataki na farko tukunna. Za mu iya cewa dambe, idan ka kalli damben yanzu ka kalli damben da, akwai bambanci. Bambancin za mu iya cewa tazarar ma ta fi tazarar sama da ƙasa. Kafin mu zo ga 'yan dambe da kuka kalla da kuma waɗanda kuka yi zamani da su a harkar dambe, muna so a cikin takaitaccen lokaci ka ɗan ba mu cikakken tarihin ka a ɗan taƙaice.
To jama'a, ya kawo min wata tambaya wanda take tana buƙatar bayani sosai, amma kuma ka ce cikin takaitaccen bayani, amma duk da haka bari in ƙoƙarta. Wato shi dambe ni kam na shiga ra'ayin shi ne kamar shekara 30 da ta wuce baya. Kuma ni ina da ra'ayin kudu ne. Dalilin kuma da ya sa na shiga kudu shine a da duk wanda ya san dambe a Katsina, su kudawa akan ɗauke su ne a kai su Ƙofar Marusa. Ƙofar Marusa kuma a can wani gida da mata ke masu zaman kansu suke zaune. Ana ma gidan lakabi da Small London. To kusa da Small London ɗin ina da wani gida nawa. So wani lokaci da ayarin kudawa ga baki ɗaya suka sauka Katsina. A gidana suke ɗibo ruwa, a gidana suke kaza suke kaza. Ban mantawa, ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na koma kudu shine Audi Kila. Sai da ta kai Audi Kila abincin gidana da duk wani abu da ke nan daga gidana ake kawo mishi. To shi yana daga cikin ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na koma kudu ko kuma nake da ra'ayin kudu. Tun kafin ma a zo ga maganar su generation ɗin su Jafaru.
Haka ne.
Yawwa.
Ranka daɗe, a wannan harka ta dambe za mu iya cewa ka kai shekara nawa a wannan harka?
To a gaskiya in ban kai shekara 30 ba zan kai 35. Saboda yanzu shekaruna ina da shekara 54. Eh.
A batun ka ce da abin da ya sa ka zama bakudi.
Eh.
To kafin kudu ɗin da ka yi wani ɓangare ne ko Gurmaɗa ko Jamus kafin ka zama bakudi?
A'a, da nakan je kallon dambe ne kawai bisa da ra'ayi, ban da ra'ayi. Sai dai in Yawa, ban da ɓangare.
Ba ka da ɓangare?
Sai dai in kalli ɗan dambe wanda na ga ina da ra'ayin shi, in yayi abin bajintar shi in ba shi abin hannuna ko in mai godiya ko in dariya ko in tafi. To amma ganin alaƙa ta da su Audu Kila kuma ga dangantaka ta makwatakantaka a lokacin, sai ya zamanto cewa zan ji kunya a ce an yi dambe da shi ina murna cewa an buge shi. To dole ne abin da kalmar bature sai in mai solidarity. To daga wannan solidarity sai ya ja ra'ayina, ya zamanto da yaran shi da ƙannen shi duka suna girmama ni darajar dangantaka ta da shi. To sai na rikide sai na koma bakude.
To misali yanzu za mu iya cewa a wancan lokacin zuwa yanzu, damben suwa da suwa Alhaji Manir ka kalla?
To a wancan lokacin ka san kamar yadda dambe yake ne, akwai Daurawa, akwai Kudawa, akwai Gurmaɗa, akwai Arewatawa. Dan a damben Katsina a wannan lokacin ban mantawa, ko ba kowa Arewatawa ma suna bugun Arewatawa tsakaninsu. Saboda haka idan muka je gidan dambe dole ne za a yi dambe. Dan ban mantawa akwai lokacin da Bature Gora suka yi dambe da Hashimu Gusau. Kaga dai yan arewa ne. Amma mun sha kallon damben su saboda lokacin arewata na bugun arewata. Ba lalle ba ne sai an yi damben bangaranci. Kamar yanzu ne yadda in ka ɗauki tarihi ai kaga ba Daurawa. Daurawa sun rikide sun jone tare da arewatawa. Amma mu kamar na da ai mun sani. Amma kaga yanzu wa'anda generation ɗin yanzu ba su san ma cewa akwai Daurawa ba.
To kaga irin wannan kenan.
Haka. Duk wannan lokacin su wane ne da su wane ne? Na san kila a lokacin kila kana da gwanaye a kudu, kana da gwanaye a arewa. A lokacin akwai arewa, akwai Gurmaɗa, akwai kudu, ko kuma dai lokacin duka a came ake?
Quite alright, lokacin akwai su. Akwai wannan bangarancin duka gabaki ɗaya. To amma arewatawa sun fi yawa a nan Katsina. Saboda haka mu kudawa kalilan ne, ba mu da yawa.
To Gurmaɗa fa?
So Gurmaɗa kuma lokacin zuwa suke. Don shi yan Gurmaɗa har yanzu ka ɗauki history za ga ba su da yawa. Tunda yanzu baka iya samun garin da zaka samu Gurmaɗa mutum 20 manyan yan dambe. To kaga kamar lokacin nan wanda muka fara ma sani shine Garban Taka Lafiya. Shi kuma Garban Taka Lafiya a lokacin nan biyo Mamman na San Inna yake yi, domin a lokacin nan Mamman ya yi zarra a gidan damben duniya ga baki ɗaya.
A lokacin da wannan lokaci da ke ba mu wannan takaitaccen tarihi, a lokacin tsakanin Gurmaɗa, tunda ka ce lokacin akwai Gurmaɗa, akwai kudu, akwai arewa. A wannan yan damben akwai, na san kila a lokacin ba za ka rasa gwanaye kowane ɓangare ba. Suwaye da suwaye gwanayenka banda ɓangaren ka?
To banda ɓangare na, quite alright, kaga kamar yanzu a ɓangaren arewa na san akwai Mamman na San Inna. To amma saboda ɓarnar da yake mana, ya iya dambe kuma yana da zara, amma ni ban san shi. Dalilin da yasa ban san shi saboda kullum sai dai ya cusa mana bakin ciki in mun je gidan dambe. Amma ka san ko baka san Mamman, baka iya cewa Mamman bai iya dambe ba ko kuma Mamman ba dan dambe ba ne. To kaga in ka je kuma ɓangaren Gurmaɗa, duk wanda lokacin nan aka ce ma ga Garban Taka Lafiya, ga Balan Bakoshi, ga Sangon, ga su Ali Zuma, to dole ne ka san cewa eh, akwai yan dambe. Haka kuma in ka koma ɓangaren kudu, a lokacin nan wanda suka fi tarewa shine kamar wanda na gaya masu Audi Kila, domin shi Audi Kila da zuga yake yawo, tunda su Farukun nan, su Danjan nan, duka yaran nan suna bin shi baya. Saboda haka duk in ya zo gari kudawa sun sauka. To kaji.
Idan ka duba za ka ga dambe yanzu akwai ci gaba sama da da, kuma akwai akasin ci gaba. Yanzu ya za ka kwatanta damben da da na yanzu?
To damben da yawancinsu suna yin damben ne don neman suna, amma damben yanzu in ka diba suna yi ne don neman kuɗi. Saboda in ka duba damben da akwai discipline. Mutum za ga ɗan dambe komin yadda ya shahara, idan ba abokin damben shi ba ne baya yin dambe da shi, saboda akwai discipline. Shin ko takun zaman gaisuwa yanzu kaga sai ka ga ɗan dambe yanzu ga babban ɗan dambe ga ƙaramin ɗan dambe, amma idan aka ɗauko taken babban ɗan dambe, wai ƙarami zai zo ma daidai da gaisuwa sai ya miƙa mai hannu kawai a bazace wai ya gaida shi. In ka ɗauki tarihi yanzu, kai wane ne Mamman yana ana taken shi ya hito fili haka zo wai ka nuna mai zare? Ai sai dai ka koma daga baya ka dunkula hannu haka ka ce mai master, saboda kaga akwai discipline kenan. To bare kuma haka ganganci ma wai ka ce zaka kama shi, kuma ka san shi ba abokin damben ka ba ne. Ai ka san yaran shi ma ba za su bari ba, tunda kaga akwai su Yawo Kaura, akwai su Bala, akwai gasu nan da yawa yaran shi wanda ko kallon su yayi sun san abin da yake nihi, sun san kuma abin da za su yi.
Na san kila za ka san dalilin da yasa ake cewa Mamman ga faɗa ga dambe, faɗa ko dambe ko a baya a kwana bayan kanta. Me dalilin da yasa ake gaya Mamman haka?
To Mamman mutum ne wanda wani lokaci ba shi da discipline, especially idan aka shiga hilin dambe. Duk yadda kake da Mamman, idan kana shiga cikin inuwar shi yana hilin dambe, wata rana zai kunyata ka, domin zaka ce yayi ya ce bai, zaka ce ya bari ya ce bai bari. To kaga kuwa ba abin da ya kai wannan zafi. Amma radda ya sa kanshi, to sai ya biya ma buƙatar da kai daga ranar ma an daina damben ma kwata-kwata, alhamdulillah. To amma kuma radda ruwa zai ci ku ga baki ɗaya, kai ƙoƙari ya hidda ku, sai ya ce bai, kuma ya ƙi. Har ma Mamman kaɗai na sani cikin ɗan dambe a hilin gidan dambe zai ɗauko ɗan dambe ko ɗan kallo ya bugai da sunan faɗa. Kaga ko ai dole ne a faɗa a mai wannan kirari.
To misali Alhaji Manir, na san akwai abubuwan da kuke gani yanzu harkar dambe. Ana ganin dambe yanzu ya lalace, wasu kuma suna ganin ya gyaru. Me kuke ganin ya kawo lalacewar dambe yanzu sama da da?
To abubuwa, babban abin da ya lalata dambe yanzu indiscipline. Yawancin 'yan damben yanzu ba su da ɗa'a.
Duk a cikin guda 10 da wuya ka samu ɗaya ko biyu zuwa uku. Guda bakwan nan ba su da ɗa'a, duk yadda zaka so su sai dai kai tolerating ɗinsu a yadda suke. Misali, yanzu ɗan dambe ne zai zo gidan dambe, gaban iyayen gidan shi zai kama mace karuwa, gaban iyayen gidan shi zai yi shaye-shaye. Kai ya za a yi ka ji daɗi ka neman mai asiri ko ka neman mai malamai ko ka ɗauki kuɗi ka bashi? Ai kaga ba za ka ji daɗi ba. Ɗan dambe a wannan zamanin zai san kai uban gidan shi ne, in ya ganka sai ma ya zagaye, ko da ya zo ya ce ina gumi ko ina kwana, ba zai ce ma ba. To ina amfanin wannan? To amma a da duk inda babban ɗan dambe yake san iyayen gidan shi, wa'anda kake kashe mashi kuɗi ko kake neman mai asiri ko wane ne haka, daidai da inda kake kai ko yarinya ga kai taka ce, to ta koma kamar uwar shi, talkless of abun nan discipline. Amma yanzu fa babu, duk cikin su ba wanda zaka ce yayi yayi ko ya bari ya bari. Wani lokaci ma a hilin gidan damben zai kaure da faɗa, ka ce ya bari, ya kunyata ka gaban jama'a, ya ce bai bari, kuma ba wanda bai san ku tare ba. To ina amfani irin wannan? Ai kaga ya kawo matsala.
Haka. Alhaji Manir, na san a cikin wannan harka ta dambe, na san akwai matsaloli wanda kuke gani yanzu sun dabaibaye harkar dambe. Bari mu fara matsala ta farko, shine rashin fara dambe da wuri a wasu garuruwa. Me kuke gani ya kawo wannan matsala, Alhaji Manir, ta rashin fara dambe da wuri? Da in ka kwatanta da, in ka duba ko lokacin farko, baya bayan nan ma lokacin su horo, zaka ga ƙarfe 5, 4 da wani abun an fara dambe, amma a gama biyan yan kallo. Amma yanzu zaka ga, Alhaji Manir, har ƙarfe 5:30, 6 saura ba a fara dambe ba, kuma ka biya kuɗin gidan dambe ka shiga. Kana ganin wannan abun nan gaba zai zama wasu damben ma ya taɓarɓare gaba ɗaya ba?
To a gaskiya zan duk abin da zan yi zan baka case study da Katsina. Because yanzu nan nike kallon dambe. Sai ka ga kamar yadda ka faɗi, shugabannin gidan dambe suna da matsala. In gaskiya za a faɗi. Especially yanzu akwai amini na Ahmed abin nan Muhammad Tambuwal. Wani lokaci so da yawa mukan ba shi shawara kan wasu abubuwa dangane da ya gyara. To amma in kan shi ya zafi sai ya canza. A nan take zaka ba shi shawara zai ɗauka ya gani haka. Amma kafin a je a dawo ya manta da wannan. Misali, yanzu ka ɗauki gidan damben Katsina, ba a fara dambe sai wajen ƙarfe 6. An manta da la'akari da cewa ƙarfe 6 da minti 8 da minti 10 ake yin mangarba. Kuma duk wani ɗan halak kamar babban ɗan dambe, ai kamar mu, dole ne in mangarba ta yi mu tashi. Kaga daga nan su 'yan damben sun manta da cewa kuɗi ya ba su, domin sai mun kalla mun ji daɗi za mu ɗauka mu ba su. In aka raunata su sun yi damben asara, sai dai daga baya a ce wani ya ji abin nan. Sannan in ka buga ta ɓangaren makiɗa, makiɗa za su zo da wuri. Yanzu ka ɗauki case study kamar Katsina, babban makiɗinmu shine Sarki Ashafa. Ashafa yana ƙoƙari fiye da yadda baka tsammani, saboda kafin ƙarfe 4 zuwa 4:30 yaran shi da ƙannen shi duk sun zo sun kafa sun fara. To amma ni shi ma yana son supervision daga gare shi. Menene supervision gare shi? Idan ya zo waƙa ta zo, idan ya zo kiɗa ya zo. Kullum ya dinga la'akari ko ba damban, a'a, masoyan shi da ke gidan, wane yana son waƙar kaza, wane yana son waƙar kaza, ko dan wane idan ya waƙar wane, wane zai ɗauki kuɗi ya bashi. To kuma ba abin da makiɗi ke so irin kuɗi, tunda shi uba ne, ba kudu ba, ba gurma da ba, ba arewa ba, ba kuma daurawa ba, ko ba gaskiya ba? Zai la'akari shin me al'umma ke so, abin da al'umma ke so shi ma shi yake so, domin a kai ga gaci. To wani lokaci akan samu nakasu daga kan shi shi Ashafa. Yakan zo gidan damben saboda babu manyan 'yan kallo sun zo, sai ya zauna daga waje, sai ya bar su ƙannan shi su yi ta wahala daga ciki suna waƙoƙin, babu mutane, babu 'yan damben, ai ta zage-zage. Amma idan ya zo ya kawa, ya zo da wuri ya zauna, yau ya zo ya zauna, dan gobe bai zo ba ba laifi ba ne, dan jibi bai zo ba ba laifi ba ne. Amma in ya kafa waƙar da wuri, ko da mutanen ko ba mutanen, akwai masu ra'ayin shi wanda kai Ashafa na waƙa da wuri, dole ne in zo in ji waƙa. Domin ni so da yawa zan zo gidan damben, wallahi ba dan damben su ba, a'a, domin ya mun waƙoƙin da zan tuna da na mahaifansa da sauran nashi wanda ya ƙirƙiro. In yi min wannan ya biya ni, lokaci na bai tai a banza ba, na ji daɗi. Har ma in Allah ya hore min wani abu in ba da, in Allah bai hore min ba in yi dariya in nishaɗi, na ji daɗi, in tashi. To kaga ta ɓangaren nan shi ma ga contribution ɗin da ya kamata ya ba da, wani lokaci baya ba da. Sannan ulmun aba'isu Kullum ina ƙara gaya ma masu gidajen dambe suke da problem ɗin rashin dambe da wuri. Yau idan ka zo dambe ka tadda an yi babban dambe an kashe wani, kana jin labari. In baccin darajar ku sai dai ta yi a YouTube. In ku ba YouTube sai dai a ce wani yayi kaza, wani a gaya mai ƙarya da gaskiya. To idan ka haɗa ɗan dambe, yau ɗan dambe ya zo ƙarfe 5:30, yana shigowa ka ce je ya tuɓe, yana yin minti 5 ɗin nan bai tuɓe ba, ka zo ka ce mai kaza. Ka san cewa akwai kuɗin abincin shi, akwai kuɗin hotel ɗin shi. Radda ya kima wannan sai ka mai na kaso. Me na kaso? In kana ba shi 2,000, ka ba shi 1,000. An yi kaza saboda ka yi kaza. The highest he can do shine ya zuciya a ɓangaren. In ya je can aka mai kaza, can ya aka mai kaza, can aka mai kaza, dole ya dawo ya gyara, domin dukkan su ba wanda bai iya yi sai da wani. To amma ina, saboda fifiko, yawancin 'yan gidan damben suna da ra'ayi. Shi shugaban gidan damben yana da ra'ayi, zai iya ma wani faɗa, bai iya ma wani faɗa, zai bar wani saboda yana da ra'ayi. Ya manta da cewa duk 'ya'yan shi ne, shi uba ne gare su. Duk wanda ya yi ba daidai ba, ka hito kuma ka mai ba daidai ba. Yanzu kamar Tambuwal, wani lokaci idan ta ƙwace mishi sai ka je yana zagin su. Kaga wannan zagin baya da daɗi. Yaro yau ko kai ka haife shi, wata rana in kana zagin shi a gaban jama'a, wallahi sai ya rama. To amma sai ya kuskure saboda zahin ɓacin rai ya dinga zagin su, yana wulaƙanta su. Wani in ya ɗauka, wani bai iya ɗauka. To ya kamata a ce at least duk sati ya tara su, ya faɗi musu hukunci, abinda nake so kaza, kai kayi kaza, kai kayi kaza. Baya meeting ɗin da su, ba su san inda aka dosa ba. Kuma shi ke da resources, wannan kuɗi da zai iya in tomin taurin kan ɗan dambe bai wuce kuɗi, bai wuce malamai. To amma kai ke da su, to sai ka manta da wannan power ɗin, ka saka musu su yi abin da suka ga dama. Saboda haka sai ka ga ya affecting ɗin gidanka, ya affecting ɗin 'yan kallo.
Haka ne. Alhaji Manir, akwai tambayar da na ɗan sha'afa ban maka ita ba a baya. Shine wato tambaya kan marigayi Jafaru.
Allahu Akbar.
Ya kuke da ya alaƙa ku take da marigayi Jafaru Kura?
To, shi yasa ka ji mutane ke ce min Galadima ɗan Galadima na Jafaru Kura. Wato Jafaru mun haɗu da shi kamar yadda ka sani tun kafin Jafaru ya zama Jafaru. Tun bai zama Kura ba. Akwai wani gidan dambe nan da aka yi, ana ce mai Gidan Faru. Wato yanzu ana ce mai Fagaci Estate. A lokacin nan Alhaji Lawai Ɗan Ade abokina ne, yana aiki banki, shi ke da damban. To a ranar da muka fara samu, ni Jafar da farko ma faɗa muka fara da shi. Ban taɓa tsammanin ma za mu zo mu yadda muke ba. Akwai dambe ne da aka yi tsakanin Garban Takalahiya da Mamman na San Inna. Domin ka san Mamman bai taɓa haɗuwa Katsina ba. To sai aka ɗauko abokan gaban shi na ƙarshe, wato 'yan Gurmaɗa. A ranar wannan damben an zo ga Garban Taka Lafiya, ga Balan Bakoshi, ga Ruwa, ga Reza.
Reza Banza.
Eh, ka san ko a lokacin nan ƙarshen damben Gurmaɗa kenan. So dukkansu sun kama Mamman. Mamman ya ce bai yi. Sai the following day sai Garban Takalahiya sai ya kama Mamman, sai Mamman ya ce ya daure. Aka yi ihu gida. So aka taka dambe, dambe ya zafi ta mun farko ba kisa, aka zo na biyu. To turmi na biyu ne fa sai Allah ya ba Garban Takalahiya sa'a. Sai ya bugi Mamman inda Mamman ya kasa ɗauka. Ka san Garba akwai ƙarfi. Ya yi zai faɗi, sai na mai ango ya rugo da gudu sai ya tarbe shi. Yana tarbe shi sai Garba ya bugi na mai angon, shi ma sai ya suma. Shi ma ya tafi zai faɗi, sai shagon na mai ango shi kuma sai ya taho, sai ya tarba da Mamman ɗin da na mai angon da shi. To a lokacin nan Jafaru sai ya rugo, yana rugowa shi kuma da niyyar cewa bari ya buge shagon na mai ango saboda duk su haɗi a dai tabbatar da Mamman ya taɓa ƙasa. To wannan yunƙurwa da kai, akwai shagon Sha'ibu, akwai wasu yara daga arewa, sai suka yi kan Jafaru. Kafin su je Jafaru ya kai, sai aka tare Mamman, haɗuwar da bai yi ba kenan. Sai aka tashi gidan damben da faɗa. So bayan da aka tashi gidan damben da faɗa, sai yara da yawa sai suka bugo, suka rugo su bugi Jafaru a lokacin nan. Shi kuma Jafaru daga shi sai ɗan digiri, tana tare suke yawo lokacin. Saboda haka muna fitowa haka sai ya taho wurina. Yana tahowa wurina, "Masta, kaji kaji kaji," yana wannan magana. Sai na ce shiga mota. Sai ya shiga mota, sai muka tafi da shi. To wannan ita ce farkon alaƙa ta da Jafaru na raba wannan fada.
Amma ko lokacin da na raba wannan faɗa aka tafi, magana ta ƙare, ban zo Jafaru ba da sauransu. To sai irin girmamawa da Jafaru ke mun, sai ni ina gudun shi, shi yana shiga ta. Domin Jafaru a lokacin mafaɗaci ne, faɗa ba wai na dambe ba a hilin dambe, a'a, kullum rana ta Allah akalla ba ƙasar ba sai yayi dambe faɗa da jama'a. Saboda haka ina gudun yaron kai shige ni, sai shi kuma ya zo ya shige ni. To wannan shigar da ya mun, to sai ya zamanto cewa ka san yau da gobe sai Allah. Tun baka tare da mutum, wata rana sai ka ga ya shige ka. To wannan shigar da ya yi da taka, saboda haka wannan shiga da Jafaru ya yi mun, sai ya zamanto Jafaru kullum rana ta Allah ko gidan dambe ya zo za mu gaisa da shi, za a abin nan, sai na fara ya fara shiga rayuwata, ni ma sai na shiga rayuwar shi. Ya zamanto cewa ra'ayin shi ya shiga gare ni 100%. Lokacin da Jafaru zai bar garin ne ya tafi Funtuwa dambe, lokacin Shata na dambe a Funtuwa, ya zo ya same ni, kaji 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 masta, ni zan tafi. Na ce mai Allah ya ba da sa'a. Sai da ta kai saboda ra'ayi kullum sai na bi Jafaru daga garin Katsina na je Funtuwa kallon damben shi, kuma a tashi na duniya na kwance lokacin, kuma in dawo. To daga nan duk inda Jafaru yake, gashi lokacin ma ba waya ke da kwai ba, amma sai ya yi sanadin ya gaya min cewa ga inda yake, ga abin da yake so. Wani abin sirri ne yanzu bai kamata in faɗe shi in public ba. Saboda haka sai ya zamanto alaƙar mu ta yi ƙarfi fiye da yadda baka tsammani. Ko ban kalli damben Jafaru ba, zan ji labarin damben Jafaru, zan aika mai da kaza, zai aika min da kaza na taimako ɓangare na, shi ma na taimako ɓangaren shi. To daga nan dangantaka ta yi ƙarfi tsakanina da shi. To kaji abin da ke faruwa.
To Alhaji Munir, na san idan ka duba yanzu harkar damben nan ta bunƙasa, ta kai wani matsayi wanda za mu iya cewa babu wani matsayin kamar a da kamar yanzu. Sai dai za a iya cewa da dai damben ta fi burge mutane, amma yanzu an fi samun arziki a harkar damben, ta inda ƙungiyoyin ma yanzu masu gidajen damben sun yawa a ko'ina, za ga su ko'ina an buɗe a gidan dambe.
Gaskiya ne.
Idan ka duba za ka ga akwai dambe da ake fafatawa, damben sarauta a jihar Kano, kuma akwai kokowar takobi da ake yi ita kuma a ƙasar Nijar. Idan muka ce kokowa ita ce mafi girma a al'adar Nijar. Idan ka ce kuma dambe shine mafi girma a al'adar Najeriya, a musamman arewacin Najeriya.
Gaskiya ne.
Ya kake kallon irin wannan damben sarauta da ake fafatawa a Kano? Kana ga ya ɗauko makwafi wanda za a iya bunƙasa wannan harka ta kokowa a da dambe a Najeriya, a arewa, musamman arewacin Najeriya?
To, ka min tambaya wanda na daɗe dama ina son in ba da shawara ma kan maganar damben sarauta. Tambaya wanda take ya kamata dama da daɗewa in irin wannan ta faru in ba da shawara. Especially kan maganar damben sarauta. Ka san har yanzu ko ga su 'yan damben da yawa wasu suna cewa a'a, damben dai Kano, ba damben sarauta ba. To quite alright, an ce yaro daga rarrafe yake tashi. To dama haka ya kamata a fara har ya zama damben da ko ka yarda da shi ko baka yarda da shi ba. Ka san a cikin 'yan dambe akwai wanda ba su damben gasa. Akwai kuma wanda suke damben gasa. To kamata yayi dambe da ɗan Liti ke yi, ɗan Liti na ƙoƙari fiye da yadda baka tsammani. To amma na so dama ya samu coordination da masu gidan dambe. Saboda yanzu dambe ka sani yanzu ga baki ɗaya general ne, babu ranar da yake ɗaukewa. In ba azumi ya zo ko wani abu da ya shahi addinin mu. A da dambe seasonal ne. Nan garin za a je a wata 2 a tashi, nan garin za a je a wata 2 ya tashi. Amma yanzu a Najeriya za ka ga wajen gari biyar ko shida ko bakwai ana dambe general ga baki ɗaya. To kamata ya a ce sun ba ɗan Liti goyon baya, an samu coordination. Ɗan damben da ke Mararaba ko gidan Ali Zuma ko gidan Tambuwal ko wajen Fiyalo ko can wajen Ƙaura ko nan Zaria ko whatever, sun haɗa kansu sun yi abin da ake cewa preliminaries. Wannan preliminaries ɗin kamar yadda ake ƙwallo. Saboda wani wanda ke Lagos ana iya damba a Kano na sarauta har a gama bai sani ba, sai dai dan YouTube ɗin. To kamata idan suka yi za su fito da zaratan 'yan damben da ke gidansu. Ba wai a ce an ɗauko from the grassroots ba mutum wajen 50 ko 60, a'a. Duk 'yan gidan damben da ake yi a Najeriya, to sai su fito da zaratansu guda biyar, guda shida, guda bakwai, ya danganta da yawan mutanen. To sai a yi musu rijista. Kaga yayi coordinating duka Najeriya kenan. Kuma ba wanda zai ce bai yi, sai dai wanda ya tsorata. Wanda kuma ya tsorata, to sai a bayyana ma jama'a Wane ya shiga, an ce shiga damben gasa, ya ce bai shiga saboda dalilan shi can. Magoya bayan shi kaga sai su sani. To shine sai ka ga at the end of the day an yi damben kamar yadda ake kokowar Nijar. Ta zamanto ga baki ɗaya Najeriya kowa ya participating, kuma kowa ya bada contribution ɗin shi, kuma duniya ta gani cewa wane ya kashe wane ya kai kaza, wane ya kashe wane kaza ya kai kaza, ba kudu ba gurma da ba sauransu, duka ga baki ɗaya. To amma yanzu a damben da ake yi yanzu a jihar Kano, wanda ake damben sarauta, sai ka ga cewa yawancin 'yan damben sai wa'anda ke Kano. Ana damben a Bauchi ko a Abuja ko a ina, wasu ba su zuwa, kuma an gayyace su kuma ba su je ba. Kuma a the end of the day dandanan sai ka ga an ce an fidda saraki. To kamata yayi a ce yadda ake yin dambe, champion wanda ya fito saraki na dambe, kowa ya sani an yi preliminaries, ka shiga ko baka shiga ba, ga wanda ya buge kaza ya kai kaza, aka kai kaza, aka kai kaza, duka Najeriya, da wanda ya shiga da wanda bai, kamar yadda ake yi league na ƙwallon kafa, wanda za a ce a the end of the day gawa ne shi ya ci wannan abu. To haka ya kamata a yi. To amma gaskiya Ɗanliti tana ƙoƙari, saboda abin da yake wannan competition din yana ƙara martabar wasan gargajiya. Sannan in babu shi, babu wanda ya tunanin irin wannan ya yi irin wannan gasa. Kuma ka san gasa irin wannan ba ƙaramin aiki ba ne in terms of financial resources. Wani ɗan damben ma sai an tura mai kuɗi kyauta sannan ya taho, dan ana so ya zo ya participate. Wani ma kuma ya ce bai yi, ya kuma faɗi magana banza, amma a tolerating, a yi haƙuri da shi. To saboda haka kaji yadda damben gasa yake.
Ana ganin yanzu harkar dambe a ɓangaren kudu kamar ta yi sanyi. Kusan za mu iya cewa yawanci ma supporters abokanku za ga su ne muku gori cewa yanzu ba ku da 'yan dambe, ba ku da 'yan dambe.
Gaskiya ne.
To Alhaji Manir, me ya kawo haka? Sannan ya za a yi a gyara kudin nan ta dawo kamar da?
To, ka yi tambaya mai ƙarfi sosai. Abin da ke faruwa shine yanzu yaran namu ne, kamar yadda na gaya ma tun farkon wannan interview tamu da muka fara, suna lacking in discipline. Idan akwai discipline da da'a, babu yadda za a ce wani ɓangare ya rasa ɗan dambe. Babu yadda za a yi. Ɗan dambe ne za ka kira shi, kai ke son shi, kai ke so ya suna ƙwallala, idan ya samu baka so daga ciki. Kayi ne dan ka raya shi, ka sa mai condition yayi kaza yayi kaza, sai ya ce baya yi. That is number one kenan. Number two, manyan 'yan damben namu ba su grooming ɗin yara daga ƙasa. Tunda sun san in yau su ne, gobe ba su ba ne. Kullum cewa rayuwarsu tafiya take, kuma shi damben yaro ne. Akwai mature stage da zaka kai, babu yadda za a yi, ko an ce ka yi ba za ka iya ba. To ba su yin wannan. Sannan kowane yaro daga ke ciki zaka ga ya tsaya on his own. Misali in baka, kwanan nan ko kusa 'yan shekara da ta wuce, Ebola ya yi ritaya. A lokacin da zai yi ritaya damben nan ba wanda ya sani, da iyayen gidan nashi da duk wani abu. Rana ɗaya kwatsam, har da yaran nashi wasu ba su san ma zai yi ritaya ba, sai dai suka gani a YouTube yau ritaya ta kama Ebola. Kaga ba a shirya ba. Daga ƙarshe bayan ya yi wannan ritaya, ya yanke ma kanshi wannan hukunci, tunda mun san cewa ko damben dama shi ya sa kanshi. To amma me ya kamata a ce ya tuntuɓi mutane kuma an yi mai farewell. Har yanzu ni a yadda na ɗauka, ɗan dambe kamar yadda ya ce bai yi, da ya tuntuɓi mutane ya ce iyayen gidan shi za a yi kaza, za a yi kaza, to akwai biki da za mu shirya mai guda ɗaya, wanda at least ko bai da jari nan za mu yi ƙoƙari a samun mai abin da zai iya yi, saboda gashi gashi ga dalilan shi. That is in dalilan da ya ba da da ya janun ko ba gaskiya ba. To amma kawai rana ɗaya sai ya tafi, hatta yaran shi. Dan ban mantawa an yi hira da Ebola, Raban Ebola, yake cewa shi ma haka ya ji, amma yana mai fata Allah ya sa haka in shi ne alheri, Allah ya tabbatar mai da alheri. To kaga yaran shi ma kenan bai meeting da su ba, bai sanar da su ba, despite the fact ƙananan shi ne, amma ai suna da haƙƙi saboda suna bearing wannan suna na Ebola, suna kuma da yawa. To wannan na yi citing wannan as example kenan. To ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kudin take samun rauni, wannan kalma ta indiscipline. Ko su arewa dan Allah ya yi su da yawa ne, da ba su da yawa su ma da sun yi kamar yadda mu kudawa muke su. To amma suna da yawa. In can ɓangaren duk gidan dambar za ka je sai ka samu ba are mutum 20 kayan ka samu kudu mutum biyar. To kaga wannan yawa shi ke sa kaga ko da yaushe suna nan da 'yan damban su da yawa yawa.
To Alhaji Manir, na san abu na ƙarshe shi ne, na san kana da wani batu.
Wanda a wannan tattauna tamu wanda ni kila ban tambaye ka wani sha'afa. Menene batun da ba kake so ka faɗa da ban tambaye ka ba?
To, batu da zan ba da shawara ce ga masu gidan dambe, a the same time shawara ga 'yan dambe, a the same time kuma shawara ga mu 'yan kallo yanzu. Shawara ga 'yan dambe: yanzu dambe ya koma sana'a, profession ne. Ba maganar neman suna ba ce, a'a, maganar me ka samu a lokaci. Kullum ɗan dambe ya tsaya ya diba ya ce lokaci ne, kuma ba ka yin lokacin ka kai lokacin wani. To ka utilizing da cewa abin da ka samu ka darata shi. Because yau in kana samun ₦10, gobe akwai da zaka je ko ne baka samu, kuma lokacin ka ya wuce. In kana tunanin yau kana zarra, akwai lokacin da za ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, zarra ta gagara. Kuma duk in asirin duniya aka tara ma, wallahi ba za ka iya ba. To yan dambe kamata ya su tunanin wannan, sannan su yi ƙoƙari su darata iyayen gidansu. Domin iyayen gidan nan nasu su ne in yau akwai dambe ko babu dambe, ko a ina kake kai, ko waya ka ɗauka ta wannan zamani, za ka iya buga mu wane, ranka ya dan Allah ka taimaka mun kaza, na shiga kaza. Ko ƙarya kake, zai ɗauki wani abu ƙalilan daga ciki ya baka. To amma yanzu ina ba su yin wannan. To shi yasa nake ba su shawara su darata iyayen gidansu, su darata masu gidan dambe, sannan at the same time su darata ku, domin ku kuke yaɗawa. Idan yau kana da ra'ayin wani, to duk inda damben shi yake zaka yaɗa shi, ba duniyar Najeriya ba, duniya ga baki ɗaya. Saboda ba Najeriya kaɗai yanzu ake kallon wannan damben ba, duniya ce ga baki ɗaya ake kallon ta. To idan suka darata ku, kana da good rapport da ku, to har ma abin da basi ba, jarida ba abin da ba ta iya sa mutum ya yi, sai dai kaga ana ta wasu wasi ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba. To ya zamanto suna da wannan discipline nan. Sannan shawara ga mu 'yan kallo, mu 'yan kallo yanzu kada mu ɗauki gaba. Ba maganar gaba cikin al'amari, ra'ayi ne. Shi kuma ra'ayin riga ne. Kada ka ce dan wane bai san wane shikenan kai ta gaba tare da shi. Especially ka tuna kullum addinin ka Musulunci ya hana gaba. Kuma wannan wasa ne, kullum za a ce zan je gidan wasan kallon dambe. To tunda ko wannan wasa ne, ai kaga za a haɗu yau, za a haɗu gobe. Maganar ra'ayi baka iya canza mutum, ko baka iya cewa ya canza domin kai kana son shi ko a'a. To a ɗauka an yi wasan nan, an rabu wasan nan, saboda yanzu wasan nan ya kai shi ke haɗa mu zumunci ga al'umma. Akwai ƙannena, akwai yarana wanda da yawa wasu ban ma san su ba sai darajar damban, kuma su mun alfarma wata rana, su ma ni ma su mun alfarma, ko su ma su masu. To kaga duk irin wannan ya kawo zumunci. Sannan shawara ta ƙarshe ga masu gidan dambe, kullum su daina bari mu 'yan kallo da 'yan dambe muna haɗa su faɗa, kuma su zamanto iyaye na gari. Me iyaye na gari? Duk wanda ya shigo cikin gidan damben nan, in dai ɗan dambe ne, to su uban shi ne. Da suna son shi da ba su son shi, su yi haƙuri su danna wannan ƙiyayyar da ba su so, su ɗauke shi ɗa. Kada su bari ya gane, kada su yi ɓangaranci, ya zamanto su kowa su ne uban kowa da ke wannan gida. To idan suka riƙe wannan, za ka ga damben ya ci gaba fiye da yadda baka tsammani. Amma muddin suka nuna wane ya fi wane, ko ina da ra'ayin wane bani son wane, to an samu matsala. Daga ƙarshe, mu 'yan kallo, kiran da zan ƙara yi mana cewa dan Allah dan Annabi mu daure mu dinga biyan kuɗin gidan dambe. Kwandala sisi ɗin nan da ita wace damben ke rayuwa, ba su da inda za su samu. Idan masu gidan damben nan yau ba a ba da kwandala sisi ɗin nan da sauransu, to za su tagayyara. Tun suna iyawa har zai kai wata rana ba su iyawa. Muna kallon su ba mu iya yin kallon damben, sai dai mu koma a YouTube. Kaga ku babu daɗi. Duk yadda ta kai, kallo live ya fi kallo a YouTube, ko ba gaskiya ba? Saboda haka wannan shawarwari su ne zan iya ba da.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan tare da Alhaji Manir da ke nan jihar Katsina, kuma Bakude wanda ya ga jiya ya ga yau a harkar dambe. Alhaji Manir, mun gode da wannan lokaci da ka ba wannan fili namu. Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama ba wannan ba, za mu ƙara neman ka domin ƙara ji daga gare ka, Alhaji Manir. Mun gode.
To godiya nake, Allah saka da.